Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A daidai wannan lokaci za mu kawo muku wani abin mamaki da ya faru da Baffa Hotoro. Wannan abu da ya faru, za mu iya cewa anya ba gaskiya ce take neman ta bayyana ba? Karama a taƙaice dai, karamar Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ta kama Baffa Hotoro. Inda Baffa Hotoro a ƙoƙarin ya yi wa Sheikh Abul Fathi Sani Attijani raddi akan maganganun da na tambayoyi da Sheikh Abul Fathi Sani ya yi wa Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala, inda Baffa Hotoro ya fito ya ƙara buga kansa wuƙa, ya ƙara tona wasu asirai wanda yake ƙara a cikin bayanansa ya ƙara tabbatar da cewa wasu daga cikin manyan malaman Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala su ne suka kawo Boko Haram Najeriya, su suka haddasa Boko Haram a Najeriya. Za ku insha Allahu yanzu za mu sa muku, za ku ji inda Baffa Hotoro yake ƙara jaddada wannan maganar. Wato a matsayinsu na Wahabiye Basalafe, gashi yana ƙara faɗan cewa malaman Wahabiyawa Salafawa a cikinsu ne aka samu waɗanda suka ƙara kawo Boko Haram Najeriya. Dama sai dai Abul Fathi Sani Attijani yana faɗan haka, ya sha faɗan haka a baya. To gashi a ƙoƙarin ya yi masa raddi ya ƙara maimaita irin wannan maganar. Insha Allahu yanzu za mu sa muku ku ji yacca maganganun sa ya kasance. Amma kafin nan, ka san farkon zuwanka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai, sannan a danna like kuma a yi sharing zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Su sun ɗauki wannan aƙidar da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wan briefing ne for minti 15. Na ji wani bayani da nake son zo in su ɗan tsokaci ko za mu yi gyara a kai a kan bawan Allah ga. Ba za mu bata lokaci ba ne, yana nan yana ta karance-karancen shi, yana faman ba akidan shi kariya, akidan Wahabiyawa, yana hidima na fama ya ba akidan shi kariya. Amma duk wani kariya da zai zo ya in ba da aya da hadisi ba, to mun kama shi, mu tsike shi, mu sa shi kurkukun azaba. Saboda muna so duk wani kariya da zai zo ya yi, ya yi kariya kan hadisin Manzon Allah, kan Alkur'ani. To jama'a, ina so ku ji fatawan shi da ya yi yau. Yanzu haka yana kai yana ta kariya, ya shiga nan, ya shiga nan, ya rasa inda zai bi ya shiga, ya iya ya cire kan cikin wanga, ya kafa wanga hujja. Amma ku ji maganganun da yake yi ko karance-karancen shi da yake yi, sai mu ce kaman yana dai kamantawa, amma ba hanya, ba way da zai bi ya fita ciki, saboda mun tun kama wuyan shi. Shehu Abdul Fati ya kama wuyan shi, saura a tsige ne, amma bai so ya tsigu. Jama'a, ku ji.
Ka gane? Wani kara akan gaskiya ai. Mu zub da jini, suka kashe musulmi, suka yi barna, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Wannan fitina, Abul Fatahi, na gaya maka ba kai ba, Ɗahiru Bauchi, babban wato ubanku a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ɗahiru Bauchi bai taɓa fitowa ya yi magana kan Boko Haram da inda suka samo asali ba, sai da ya ji karatun daga bakinmu. Sai da ya ji karatun daga bakinmu. Sannan mun riga mun yi cikakken bayani cewa Ɗahiru, mun riga mun yi cikakken bayani cewa Muhammad Yusuf da Shekau da samarin da suke tare da su sun ɗauki wannan aƙidar daga littattafan 'yan Ikhwan, su Safarul Hawali da su Salmanul Auda da
Jama'a, ina so ku ji maganganun shi nan. Wai su Albani Fatawan da suka yi a Najeriya da yau Najeriya ya balakuce, akida aka tusa matasa, akida aka tusa musu, akida na zubar da jini, na kashe musulmi, wanda su Albanin Zaria suka yi, inda suka samo wannan littattafai a cikin malummansu na gaba kenan, malummansu, manya-manyan malummansu na Wahabiyawa. Ina so ku ji, ku fahimci maganar shi da yake so ya zo ya kariya, amma bai da inda zai bi ya yi kariyan. Shi ya ce su Albanin Zaria da su a Jafar da suka zo suka ta sa matasa maganganu na batun a yi a kashe musulmi, jinin shi ya halatta ko da bayan ransu. Inda suka samu waɗannan fatawa shi ne cikin littattafansu na manyansu na Wahabiyawa. Kun ji yana fadda bakin shi, ba cikin ayan Alkur'ani ba, ba cikin hadisin manzon Allah ba. Wani kato Balarabe, wani guntu mai shan sigari da shan kofin shayi, ya zauna cikin bushe iskan shi, ya zazzana wani abin ta'addanci. Shi su Albanin Zaria suka ɗauko, suka riƙa, suka kawo ma a ƙasar Najeriya. A cikin maganan shi kuna ji, ina son koma baya ku ji, ka buɗe kunni ka ji inda aka samu zubar da jini, kashe musulmi a cikin Najeriya ko arewacin Najeriya. That means su Albanin Zaria na daga cikin waɗanda suka endorse, su Albanin Zaria suna daga cikin waɗanda suka support waɗannan 'yan ta'adda ire-irensu Boko Haramun. Inda aka samu wannan karance-karancen, su Albanin Zaria suka doko wannan littattafai suna karanta ma talibansu. Har aka ce ku ji nan, muna son mu buɗe muku karatun ne ku fahimci wanga yaro ya zo ya sa kanshi ramin da bai iya fita ne. Da ya zo yana yi, na ce aba wan za ka zo ka yi karance-karancen, ka doko ayan Alkur'ani ko ka doko hadisin manzon Allah, za ka je kana kama waɗansu waɗanda yau dalilinsu muka samu bala'i a ƙasar Najeriya, dalilinsu jinin musulmai da ya zube a ƙasar Najeriya, arewacin Najeriya, ba kaɗan ba. Jama'a musulmai, ku share mana bidiyon, ka share mana bidiyon.
Su Nasirul Umar da su Sayyid Qutb da su Hassanul Banna.
Su Nasirul Umar da su Sayyid Qutb da su Hassanul Banna, waɗanga duka manya-manyan malumman Wahabiyawa ne. Waɗanga duka manya-manyan malumma na Wahabiyawa ne waɗanda suke gwada ma al'umma, suka zana suka ajiye, ba ayan Alkur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. Kun ga inda yau shi ya zo yake ba su kariya, abin da ya zubar da jinin al'umman Najeriya, jinin musulmai, a yaki musulmi, a kashe musulmin ko da bayan ranmu ne. Inda aka je aka samu wannan karance-karance, su Albanin Zaria suka je suka ɗauko suna karanta ma talibansu. Kun ga shi da ya je do, kun ga ya zo ya yi kariya, amma cikin maganan shi, cikin fatawan shi, ya kuma zo ya buɗe mana ne mu gane inda aka samu wanga bala'i, inda aka samu wanga shairi, inda aka samu wanga matsiba ga jinin musulmai a Najeriya, ga musulmai na duk duniya, inda wanga abu ya yi tasiri. Jama'a, ka share mana programin nan, ku share mana programin nan.
Ka gane? Wani kara akan gaskiya ai. Mu zub da jini, suka kashe musulmi, suka yi barna, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Wannan fitina, Abul Fatahi, na gaya maka ba kai ba, Ɗahiru Bauchi, babban wato ubanku a cikin ɗarikar Tijjaniya. Ɗahiru Bauchi bai taɓa fitowa ya yi magana kan Boko Haram da inda suka samo asali ba, sai da ya ji karatun daga bakinmu. Sai da ya ji karatun daga bakinmu. Sannan mun riga mun yi cikakken bayani cewa Ɗahiru, mun riga mun yi cikakken bayani cewa Muhammad Yusuf da Shekau da samarin da suke tare da su sun ɗauki wannan aƙidar daga littattafan 'yan Ikhwan su Safarul.
Kun ji ai, kun ji ai, ina aka samu waɗannan littattafai? A cikinsu Wahabiyawan, magabatansu Wahabiyawan. Kun ga ya bayyana da gaskiya ya fito. Su Shekau, Su wa suka karantar da su Shekau? Su Albanin Zaria. Saboda Albanin Zaria, wa ya sa ma Shekau akida? Wa ya dora Shekau kan wanga mugun aiki da ya kama arewacin Najeriya bala'i na zubar da musulmai, jinin musulmai? Su Albanin Zaria na da hannu da suka ba su support, suka kama musu baya, suka kama musu, suka supportin su. Ku yi, muna bayan ku, ku sai makamai. Ana yi da ku sai makamai mu yaki 'yan siyasa. Ina addini ya ce ka sai makami ka yaki ɗan siyasa? Ina musulunci ya ce maka ka sai kayan yaki ka yaki ɗan siyasa? Su Albanin Zaria abin da suka shuka shi yake buɗe wannan. Su Albanin Zaria abin da suka gina, Albanin Zaria abin da suka shuka shi wanga yaro ya zo yake bayyanawa. Muna so matasa ku gane karatun ga gobe za mu zo mu yi da kyau insha Allah. Gobe za mu zo. Ya duba, ya bar na fahimci inda aka samu bala'i a cikin Najeriya, inda aka samu daukakkiya a cikin Najeriya, inda aka samu masifa a arewacin Najeriya. That mean ba same shi ba shaida ire-iren su supportin su Albanin Zaria da su a Jafar. Shi yasa abin da Albanin Zaria ya gina taliban shi da shinga, kuna gani kamar yau yana kwance kabarin shi, rahaman Allah na kai gare shi kuwa? Ka karantar da talibai ka ce su sai kayan makamai, ka karantar da talibai ka ce su sai kayan yaki, ka karantar da makamai su ce su shiga daji su kwashi musulmai, su ce sun kama su za su ba su kaga wani kai dai. Kuji, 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 kuji nan.
Hawali da su Salmanul Auda da su Nasirul Umar da su Sayyid Qutb da su Hassanul Banna. Sai waɗannan malamai guda biyu da makamantansu, Malam Jafar Mahmud Adam da Malam Albani Zaria, da suke waɗannan huɗubobi na cewa a kafir, suna kafirta shugabanni, suna cewa sai an yi yaƙi, sai an yi kaza, sai za
Kun ji? Kun ji? Kun ji ai, su Albanin Zaria suna cewa she an yi yaki a Najeriya, suna kafirta shugabannin. Na ce muku ba, yaron ga ya zo ya buɗe aiki ne, yaron ga ya zo ya tona ma mu. Muna da muna shakka kamar a'a, abun ga ba mu san yadda an ya dai zo ne, ashe da annun su Albanin Zaria da karance-karancen su Albanin Zaria da makircin su Albanin Zaria suka sa ma taliban su wanga akida na zubar da jini a cikin arewacin Najeriya. Bayan Allah, shi yasa kun ga inda Izala, kun ga inda Izala suka kai al'umman musulmai yau. Kun ga inda Izala suka kai darajar musulmai yau. Yau in za tambaya, suwa ke zubar da jinin al'umma, suwa ke yaki, suwa ke sa bom a jikinsu, wani akida, wani addini? Shi a ce wai musulmai ne. A ina aka samu waɗannan? Ba same shi a wurin hadisin manzon Allah ba, ba same shi a wurin Alkur'anin da manzon Allah ya ba mu ba. A cikin littattafansu su na Wahabiyawa, na Waharjawa. Shi sa kowa da idonka, karatun kenan muke buɗe muku nan, karatun kenan yake buɗe wannan. Yau dara ya ci gida, yana tona ma shugabanninsu asiri, yana tona ma malummansu asiri, abin da suka yake faɗi da bakin shi. Ina fata ana fahimta. Na'am. Shi sa ban buga muku bidiyon duka. In Allah ya yarda gobe insha Allah, in Allah ya yarda gobe insha Allah, mun kawo muku maganganun bakin su, maganganun bakin shi da yake shi wawa ne. Za a turo kan nan ba sa magana mai kyau bakinka ba, da shugabanninka za su turo kan nan ba su gaya maka kaman magana za ka je ka yin ga akwai magana da zai biyo baya. Shi yasa wan kana gani kamar yau Albanin Zaria yana kwance kabari, rahaman Allah yana kamun shi, bai kai gare shi, saboda ya sa an zubar da jinin musulmai. According to maganan bakin shi, according to yanda yake fassarawa da littattafan su Albanin Zaria da suka je suka ɗauko suna karanta ma almajiransu, har suka gina almajiransu kai a cikin maganan bakin shi ke gwada muku. Ina so kuna ɗaukan karatun mafuz. Na'am. Mafuz, na'am. Ka share mana program nan, ka share mana karatun. Gaskiya ya fara bayyana.
Gaskiya ya fara bayyana. Ya kamata mu zo mu wayar da al'umma a cikin maganganunsu, a cikin karatu-karatunsu. Shi yasa kaga yana kara jaddada maka kaman a samu wanga bala'i na musulmai ya fi so ga shugabanninsu ne, ga akidan Wahabiyawa, Wahabis. Na'am.
Mu ta tadda mu je mu. Ina fata ka fahimce ni. To shine abin da ya faru a arewacin Najeriya ya faru. Waɗannan malamai guda biyu kuma mun maka bayanin nadamar su da kuma yanda suka tabbatar.
Ka ji wawa, kun ji wawa nan tsoko, kun ji abin da wawa ke faɗi nan. Wai shi yana mana bayanin su Albanin Zaria sun tabbatar da nadamansu. Wani irin nadama? Bayan kun gina matasa sun riƙa bama-bamai suna kashe musulmai, ka ce ka yi nadama? Ka gina yaro yana aikin mugun aiki, ka ce ka yi nadama? Ai babu nadama. Duk ran da aka cire a cikin arewacin Najeriya, duk wanda aka kashe da sunan wai jihadi, akan shi bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai ci ba, bai sha ba, to wannan abun duk wani azaba da Allah zai yi masu Shekau, Albanin Zaria na ciki. Albanin Zaria na ciki. So da me yasa? Su wa suka gina su akan wannan fatawa? Su wa suka gina waɗannan su Shekau cikin wannan lamari? Su Albanin Zaria ne. According to speech da yake narrate nan, muke so mu buɗe muku. In dai yau na gina yaro, in je sai bindiga in bashi, shi ya je yi kashi. She yaron nan kuma ni na gwada mai ai kashi ba haramun ba ne, kashi halali ne. She da yaron nan yayi kashi, yayi kashi, she aka tambaye shi waye gwada mai, aka ce ai ni na gwada mai. Shan ce na yi nadama. Ban san kaman abin da nake gwada mai abun banza ba ne. Shi yasa nan kana gani kaman Albanin Zaria, kun ga aikin banzan da suka kawo ma arewacin Najeriya da sunan addini, da sunan izalanci, da sunan wahabiyanci. A cikin littattafan Wahabiya kenan yake nan muke buɗe muku. Kuma ya shi wa yake karantawa, yake kara jaddadawa. Ya mun daɗi wanga video. Gobe na zo buɗe, na buɗe maganganun da kyau. Ya zo bar matasa ku gane kaman shairin da ke cikin wahabiyanci kenan, bala'in da ke cikin wahabiyanci kenan, mugun aikin da Wahabiya suka gina duniyan musulmai na West Africa, arewacin Najeriya kenan. Da yau arewa ba zaman lafiya.
Da tubansu daga kan wannan wato fahimta da kuma wannan tafiya, kama shi Malam Jafar da kuma shi Malam Albani. Da haka wannan an riga an amsa maka wannan tambaya, kuma karatuttuka aka
Kun ji nan, shi yasa tambayi kanka, Allah ya yafe ma duk wanda ya koya ma mutum aikin banza, har mai shi kuma ya je aikata aikin banza, kuma aiki na kashi, na zubar da jini? Sa kuna gani kamar Albanin Zaria Allah ya yafe mai? Jama'a, kuna gani kamar Albanin Zaria Allah ya yafe mai? Karatun kenan muke buɗe muku nan. Tambaye kanka, yanda yake jaddadawa, yake tabbatarwa, a inda su Albani suka yi suka doko littattafai suna karantawa na Khawarij ma duniyan musulmai, ma duniyan arewacin Najeriya, suka jaddada matasa kan wannan ra'ayi, kuma suka yi suka ce suna bayan su. She daga baya da abin ya balakuce, she Albani ce ai mu mun tuba, mun yi nadama. Tuban nan Allah ya karɓi akan an kashe rayukan mutane, rayukan al'umma, jinin mutane ya zuba akan banza, ba su ci ba su sha ba. Dalilin suwa? Dalilin fatawan da su Albanin Zaria suka yi ma matasa a arewacin Najeriya. She muka samu wanga tsoko ɗan tasha mai gemu a makogoro ya zo yana wai shi yana neman ya kare wanga aikin banza da aka samu ire-iren su Albanin Zaria suka yi, da ire-iren su Albanin Zaria suka yi. Sai ka zo ka ce min kaman rahamakullah kan Albanin Zaria. Ta wani anya? Duk wanda ya preach bai aka zubar da jinin musulmai, ba rahaman Allah gare shi. A cikin Alkur'ani mai girma, Wai idan aka arne aka taso muku aka ce za a hana ku addinin ku, ku yau kare kanku. Amma waɗanga da aka ja musulmai suka so yake sun ga ba su hana mu addinin mu ba, muna zaman lafiyan mu just by mu musulman ire-iren su waɗanda su Albanin Zaria suka lecture, suka gina su kan wannan akida, suka kai ma al'umman musulmai kuma da yara da mata da tsofaffi. Ina fata kuna fahimta. Cikin maganan bakin shi, cikin karance-karancen shi ya zai ba Albani Zaria, amma cikin maganan shi ba kariya wurin ai. In dai Albanin Zaria aka yadda kamar eh da su aka yi wannan abu, ina kare Albani nan? Ina cewa kana fatan Albani na cikin rahaman Allah? A ba Albani cikin rahaman Allah. Shi yasa wanda ya gina gidan karuwai ko ya mutu, kana gani kamar mutuwan da yin nan, ko da ya tuba da ya gina gidan karuwan nan, an yi addu'a rahaman Allah ya kama shi? A'a, balle wanda ya sa aka zubar da jinin al'umma, rayuka. Aba soko, aba danwa, soborodo, aba soborodo, malam soborodo, malam soborodo, aba. Ku yi ma ilimi adalci mana, ku yi ma ilimi adalci mana, ku yi ma addini adalci mana, ku yi ma musulunci adalci mana.
Ka gane? Wani kara akan gaskiya ai. Mu zub da jini, suka kashe musulmi, suka yi barna, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Wannan fitina, Abul Fatahi, na gaya maka ba kai ba, Ɗahir.